Yana daga cikin abin da ke warkar da ciwon ƙoda, shan ruwa. In ka kalli yadda Allah ya halicci ƙoda, zaka ganta shape ɗinta kamar wake, amma tana da girma. Kuma sai aka yi ta, aka yi connecting ɗinta da wannan ƙashin wanda yake riƙe ka a tsaye. Akwai wani ƙashi da ake ce ma vertebral bone a bayan mutum, wanda aka yi connecting ɗin shi da wasu discs guda huɗu, wasu suna da biyar, wasu suna da huɗu, wanda ake ce ma lumbar a turance. Waɗannan discs ɗin su suke baka daman wannan abin. Kun ga haka da nai haka ɗin nan, su suke baka wannan daman. A jikinsu aka yi connecting ɗin ƙoda. Ana so a ce maka ƙoda na da alaƙa da ƙashin jikinka. Ƙoda ita take ba ƙashi abinci. Shi yasa in ƙoda ba ta da lafiya, ƙashinka bai da lafiya. To daga cikin abin da ƙoda ke so, yawan shan ruwa tun daga safiya har yamma, musamman ƙarfe 5 na yamma zuwa 7 na yamma, kafin magariba. Ka sha ruwa da yawa in za ka iya, amma 7 na yi ka haƙura da ruwa, sai in ka ji kishi sai ka ɗan yi sipping kaɗan wanda zai kashe ma kishi. Yana daga cikin abin da ke warkar da ciwon ƙoda, shan ruwa. Akwai wanda ƙodar shi na ciwo, amma ruwa ne kawai zai warkar da ita, ruwa kaɗai. In aka koya maka yadda ake shan ruwa, akwai abin da ake ce ma water therapy, za a koya maka yadda ake shan ruwa. Akwai wanda ba su iya shan ruwa ba. Yanzu wani in ya ɗaga wannan sai ya ƙare zai aje. Wannan ba zai rabu da arthritis ba. Shan ruwa haka yana kawo arthritis. Sannan wani a tsaye yake shan ruwa, shan ruwa a tsaye yana kawo matsala. Don aka koya maka yadda ake shan ruwa da sadda ake shan ruwa da irin ruwan da ake sha, to za ga ciwon ƙoda ma in Allah yadda ba sai an kai ga dialysis ba, da izinin Allah.